Amfanin zoɓo a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Amfanin zoɓo a jikin bil'adama, ko an ce amfanin zoɓo a jikin ɗan adam, ba shakka da zarar an ambaci zoɓo, da farko abin da zai zo zuciyar mafiya masu sauraron mu shine wani abu ne da ake shansa don nishaɗi ko don jin daɗi. To amma zoɓo bai tsaya iya nan ba. Akwai masana da suka yi bincike a kansa kamar manyan likitoci a kan cewa zoɓo yana ƙunshe da sinadarai masu tarin amfani da kuma taimakawa don wajen kare ɗan adam daga kamuwa da wasu cututtukar da kuma maganin wasu cututtukar. Kaɗan daga cikin sinadaran da zoɓo yake ɗauke da shi, yana ɗauke da sinadarin citric acid, yana ɗauke da sinadarin malvic acid, yana ɗauke da sinadarin tartaric acid, vitamin A, vitamin B, vitamin B2 da vitamin B3 da sodium da sauransu. Wannan sinadarai kenan da zoɓo yake ɗauke da shi, kuma wannan a taƙaice kenan muka kawo muku domin ba a gama bincike kuma ba a gama gano irin amfanin da zoɓo yake ba ga lafiyar ɗan adam ko kuma in ce ga jikin ɗan adam. Kaɗan daga cikin amfanin da zoɓo yake da shi, zoɓo yana taimakawa wajen kawo ko kuma in ce ba da kariya daga kamuwa da ciwon hawan jini. Idan mutum yana da hawan jini, abin da yake so ake so mutum ya yi, ya yawaita shan zoɓo da ya dinga yawaita shan zoɓo wanda ba tare da an sa sukari ba, ma'ana ko ka jiƙa shi ko ka dafa shi, ka dinga yawan shan sa, insha Allahu masu fama da hawan jini suna samun sauƙi da yardar Allah. Zoɓo bai iya tsaya nan ba ɓangaren hawan jinin dai, zoɓo yana ba da rigakafin kamuwa daga ciwon hawan jini ko kuma hawan jinin zai sauka. Yadda ake amfani da shi shine idan mutum yana fama da ciwon hawan jini sai ya samo zoɓo ya jiƙa a ruwan sanyi, ya tabbatar ya jiƙu sosai sannan yake shan ruwan, da yardar Allah hawan jininsa zai sauka. Masana sun ce zoɓo na saukar da hawan jini sakamakon yadda yake taimakawa wajen buɗe hanyoyin jini ta yadda jinin zai rinƙa gudana yadda ake buƙatarsa. Hakan ana amfani da zoɓo wajen maganin gyambon ciki. Yadda mutum zai amfani da zoɓo wajen maganin gyambon ciki kuwa shine mutum ya samo zoɓo ya dafa shi, idan ya dafa shi sai ya zuba zuma a ciki da man habbatus sauda, insha Allahu ya dinga sha aƙalla sau uku kullum, zai samu tsawon sati ɗaya zuwa sati 2 da yardar Allah za a samu afuwa. Ana amfani da zoɓo wajen maganin ciwon ciki ko kuma in ce ma ciwon ciki da mara ko ciwon mara ga mata lokacin jinin al'ada. Idan ana son samun sauƙi misali ko kuma ana so a yi amfani da zoɓo wajen wannan ɓangare, sai a jiƙa shi a haɗa da garin citta a sha, insha Allahu masu fama da ciwon mara ko ciwon ciki mata kenan su dinga amfani da zoɓo su jiƙa shi su haɗa da garin citta su jiƙa su dinga sha, su tace shi su sha. Insha Allahu suka yi suma tsawon kwana 3 haka ko sati za a samu sauƙi. Shan zoɓo na taimakawa wajen saurin shan zoɓo na taimakawa wajen narkar da abinci. A samu zoɓo a jiƙa shi a dinga sha ba tare da siga ba da zarar an ci abinci, insha Allahu masu cin abincin da zai zo yana sa su nishi, in dai ana amfani da zoɓo ana shan sa a bayan an ci abinci zai narkar da abinci da cikin sauƙi. Idan yau mutum ya zo wannan channel, abin da muke buƙata shine ya danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗaura sabon bidiyo zai dinga samun sa a kai tsaye. Har ila yau daga cikin amfanin zoɓo ga lafiyar ɗan adam akwai taimakawa wajen ƙarin jini a jikin mutum. Haka ya nuna yawan shan ruwan zoɓo zai taimaka wajen samun ƙaruwar jini a jikin bil'adama. Mutum ya dinga yawan shan sa zoɓo ko a masa lemonsa ko kuma ya sha shi haka yana da matuƙar amfani. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa.
Kai tsaye tashar AA Boka tashar ku ce. Sannan sharing ɗin bidiyo irin waɗannan yana da taimako wajen zaka sanar da mutum abin da zai taimaki lafiyar shi. Mun gode, sai mun haɗa bidiyon.